Ranka daɗe, ya kake ganin fitowar al'umma a wannan zaɓe da aka gudanar na 18 ga watan uku shekarar 2023?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. To, sai dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan rana, kuma bisa ga zagayen da muka yi da kuma inda na je ne zaɓe, mutane sun fito, sun nuna lallai suna son su tabbatar da 'yancinsu na su yi zaɓe kuma su zaɓi abin da suke so. Kuma inda na tsaya na yi zaɓe da kuma inda na je, ban ji wani ƙorafi ba. Mutane suna cikin layi cikin lumana da kwanciyar hankali. Ba abin da za mu ce sai mu ce muna ma Allah godiya, kuma muna sa rai in Allah ya so ɗan takararmu shi zai nasara ga wannan zaɓe da yardar Allah.
Allah yadda. A ranka da matsayin ku na shugabanni kuma jagorori, kila banda rumfarka ko kuma inda ka zagaya, akwai inda baka zagaya ba, kila akwai mutanen ku a can, ko kun samu wasu ƙorafe-ƙorafe na ƙin yin zaɓe ko na tada hargitsi ko wani abu?
To, ni dai har yanzu ba wanda ya bugo mani waya a wata mazaɓa a dai nan ƙaramar hukumar Katsina ko kuma wani akwati inda aka samu wata matsala. Ba zan ce ba a samu ba, amma gaskiya ni dai ban ji ba. Saboda haka ni zan iya cewar cikin ikon Allah ana cikin yin zaɓe lafiya, kuma muna roƙon Allah ya sa a kammala zaɓen nan lafiya ba tare da wani ya ji rauni ba, ba tare da kuma an yi wani abu wanda bai dace ba. Kuma muna roƙon su agents na kowace jam'iyya da su sa ido su tabbatar da abin da jama'a suka yi shine zai tabbata, kuma shi za a rubuta a takarda a matsayin sakamakon abin da kowace jam'iyya ta samu.
A sati 2 da ya wuce an zaɓe ka a matsayin sanata na shiyar Katsina ta Tsakiya. Ya kaji a wannan rana?
To, ba abin da na ji sai nauyi da al'umma suka ɗaura mana. Kuma daga lokacin zuwa yanzu abubuwa da yawa sun canza game da ni da rayuwata ni kaina. Saboda yanzu haka ko da yaushe ba tunanin da nake sai yadda za a yi in tafiyar da wannan wakilci da Allah ya bani. Kuma ina cikin roƙon Allah, kuma duk al'ummar da suka zo taya ni jaje, zan ce ba murna ba, nakan roƙe su su taya ni da addu'a, su taya sauran waɗanda Allah ya sa Allah ya tabbatar da su a matsayin wakilai, da shi kanshi zaɓaɓɓen shugaban ƙasanmu, su taya mu addu'a baki ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi abin da yake daidai, kuma Allah ya sauƙaƙa mana wannan nauyi da al'umma suka ɗora mana.
Al'ummar jihar Katsina, musamman na shiyar Katsina ta Tsakiya, suna ta murna sun zaɓi jajirtaccen shugaba adali, wanda a bisa tarihi da aka bi baka taɓa riƙe mukami na siyasa ba sai a wannan karo na farko. Ko me yasa mutane suke wannan kyautata zaton a gare ka?
To, Allahu a'lam. Allah shine mafi sani. Mu dai a matsayinmu na 'yan adam, mutum zai yi iyaka abin da zai iya yi. Kuma ina ga babban abu shine sun kalli na farko dai, sun kalli matsayina na tsohon soja, irin aikin da na yi. Sun kalli kuma na tabbatar da an kalli daga gidan da na fito, kuma na tabbatar da an dubi tarihin rayuwata shi kanshi. Na tabbatar da sun kalli kuma mu'amala ta da al'umma da maƙwabtana da mutanen gari da kuma ma inda na yi aiki. To, daman duk zaɓe abin da ake so al'umma su yi kenan, su kalli wannan abubuwan kuma su kalli halayyar wanda duk za a zaɓa, a yi mashi kyakkyawan zato, sannan saura a yi addu'a ga Allah cewar Allah ya sa zaɓen da aka yi shine alheri. Kuma mu ma mun faɗa daman cewar cikinmu da ke takara, duk wanda zai zama alheri muna roƙon Allah ya tabbatar da shi, domin dukkanmu na tabbatar da ni da sauran 'yan takarai da ba su ci ba, na tabbatar da dukkansu su ma sun fito ne domin su ga wace irin rawa za su taka Na a samun mu al'ummar mu sauƙi bisa ga yanayi na rayuwa da ake ciki yanzu, na rashin tsaro, na talauci, na rashin karatu, na rashin aiki, da duk sauran matsaloli wanda da ni da kai duk mun san su. To ina tabbatar da su ma a zuciyarsu tunaninsu kenan. To amma da yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, shi zaɓe mutum ɗaya zai same shi. Ina kuma kira gare su, ina roƙon su su zo su taya ni mu haɗa ƙarfi, tun da duk wuri ɗaya muke, mu ga yadda za a yi mu taimaki al'ummar nan tamu. Kuma ina musu godiya ƙwarai su ma bisa ga ƙoƙarin da suka yi, bisa ga ƙoƙarin da suka yi na fitowa suka nuna su ma gwajintarsu da kuma neman al'umma na su zaɓe su. Ina fatan da ni da su, in Allah ya so, za mu haɗa kai mu ga abin da za mu yi mu taimaki al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga al'ummar jihar Katsina, mazansu da matansu, yadda suka fito suka jajirce suka kaɗa mu ƙuri'a. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu sa'a. Kuma wannan shugabanci in Ubangiji Allah ya ba mu, Allah ya shigo cikin al'amarin, ya shiga gaba, a samu shugabanci mai kyau. Allah ya tsaya mamu inda ba mu iyawa, kuma Ubangiji ya isa mamu duk inda ba za mu iya isa ba.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.